بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 21 ga watan Safar, wata na biyu a kalandar Musulunci, a wannan shekara na hijira 1442, wanda kuma shine ya dace da 9 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau insha Allah za mu tashi a cikin Suratul Baqara, aya ta 199. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: thumma afidu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: thumma afidu min haythu afada nas. Sa'annan sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa, ko kuma sa'annan ku taho ta inda mutane suke tahowa. Al-Imam Ibn Kathir kuma ya fassara da cewa sa'annan sai ku tsaya a inda mutane suke tsayuwa. Haka al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya fassara, ku tsaya a inda mutane suke tsayuwa. Wato a da Larabawa sun kasance su ba sa tsayuwan Arafa, su Arafansu ba sa tsayawa a filin Arafa. Suna cewa ai su mutanen Makka ne, su ne majibintan ɗakin Allah mai alfarma, shine Ka'aba. Saboda haka su idan za su yi aikin haji ba za su je Arafa ba, saboda Arafa baya cikin yanki na harami. Wato shi haramin Makka yana da iyaka, yana farawa daga wuri kaza ya tsaya wuri kaza. Shi haramin Makka akwai inda yake farawa. In ka je Makka za ka ga an sa katon signboard, sai a rubuta bidayatul haram huna, nihayatul haram huna, sai a fassara da Turanci a ce haram state ko start here, sannan sai a sake ce haram end here, sai a fassara maka ce to harami yana farawa daga nan ya tsaya daga nan. To shi Arafa baya cikin area na haram, ya fita harami, saboda haka shi yana wani area daban ba harami ba. To sai mutanen Makka, Ƙuraishawa, suna ganin su fita su je wani wuri ba harami ba, suna ganin wannan din bai dace ba. Saboda haka su a aikin hajjin su suna tafiya Muzdalifa ne, a maimakon a je Arafa, filin Arafa, a tsayuwan Arafa a yanki na Arafa. A'a, su sai su tafi Muzdalifa, domin shi Muzdalifa yana cikin area na harami, kamar yadda hadisi ya zo a Sahihul Bukhari. Idan muna son mu gane wannan, mu duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4520, hadisi na Aisha radiyallahu anha tace: kanat Quraishun wa man dana dinaha yaqifuna bil Muzdalifa. Nana Aisha radiyallahu anha tace Quraishawa da waɗanda suke bin addininsu kamin zuwan Musulunci sun kasance suna tsayuwan Arafansu a Muzdalifa, ba a area na Arafa ba, ba sa tsayuwa a area na Arafa a ranar Arafa. A sai su tafi can Muzdalifa su je su tsaya a can, suna cewa ai mu Larabawa ne, Sannan kuma a Larabawan ma mu ne shugabannin Larabawa. Sannan mu ne majibintan ɗakin Allah, mu ne masu kula da ɗakin Allah. Saboda haka suna ganin bai dace ba su tafi wani wuri ba harami ba. Saboda haka sai su tafi Muzdalifa, sai su tsaya a can wurin. Tunana Aisha sai ta kawo hadisi, ta ce falamma ja al-islam, a yayin da musulunci ya zo, amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an ya'tiya Arafat. Sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan zuwa musulunci sai ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi tsayuwan Arafa a filin Arafa, saɓanin yadda Quraishawa suke yi, su suna tsayuwan Arafa a Muzdalifa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzon Allah cewa ya tafi filin Arafa ne ya je ya tsaya a can, kamar yadda wasu Larabawa suke yin haka. Wasu daga cikin Larabawa tun kamin zuwa musulunci a filin Arafa suke tsayuwan Arafa, saɓanin Ƙuraishawa. Su Ƙuraishawa ne kadai ba sa tsayuwan Arafa a filin Arafa, su suna tsayuwa ne a Muzdalifa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a ranar Arafa to ya tafi filin Arafa ya tsaya. To saboda haka rana na 9 ga watan Zulhijja shine ranar Arafa. Rana na 9 ga watan Zulhijja za a taso daga Mina sai a tafi area na Arafa ɗin, sai a jira sai zawali ya yi, ma'ana sai rana ya gushe daga tsakiyar sama. Dan rana ya gushe daga tsakiyar sama to sai a yi alwala, sai a yi sallan azahar da la'asar a lokacin azahar. Za a hada azahar da la'asar a yi shi a lokacin azahar jam'an wa qasran. Za a hada sallolin sannan kuma za a rage rakawoyin. Azahar raka'a huɗu ne, to sai a yi raka'a biyu. La'asar ma raka'a huɗu, amma raka'a biyu za a yi. To saboda haka za a yi azahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu a lokacin azahar. Shikenan daga nan sai liman ya yi huɗu ba, ya gaya wa mutane abin da ya kamata a yi a wannan ranar, rana na 9 ga watan Zulhijja shine ranar Arfa. Liman zai yi bayani, sannan kuma bayan liman ya yi huɗu ba shikenan sai a yi ta addu'a. Bayan an haɗa azahar da la'asar ba abin da ake yi sai addu'a kawai. Inda za ka iya tsayuwa to an fi son ka tsaya ne, ka tsaya ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a. Rana ne na karɓan addu'a, ranar Arfa rana ne na karɓan addu'a, rana ne mai girma. To kuma rana ne na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ana son ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, ka yawaita zikiri, ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Kai ta maimaita zikiri, kai ta yin zikiri, ko ka dinga yin talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kai ta yin zikiri, kana ta zikiri, kana ta addu'a. In ka gaji da tsayuwa kana iya zama. In ka gaji da tsayuwa za ka iya zaunawa, za ka zauna ka ci gaba da zikiri da addu'a. To wani zai ce tun da ya ji ana cewa hawan Arfa ya ɗauka za a hau wani wuri ne, ba inda ake hawa. Akwai wani dutse a wajen ana ce masa Jabalur Rahma. Jabalur Rahma za a ga mutane suna hawan dutsen din. To baya cikin sunna ka je ka hau wannan dutse, dutsen filin Arafa mai suna Jabalur Rahma, baya daga cikin sunna ka je ka hau dutsen din, baya cikin sunna. Haka ma in ka je Muzdalifa, shi ma akwai dutse a wajen kusa da babban masallaci na Muzdalifa wanda ake kiransa Mash'arul Haram. To shi ma za ka samu akwai dutse. To shi ma baya daga cikin sunna ka je ka hau wannan dutse. Sai dai ka tsaya kusa da dutsen dai, ko kuma ka tsaya a wani wuri wanda yana cikin area na wannan wurin. To saboda haka baya cikin sunna ka je ka hau wani dutse, wannan baya cikin sunna. Abinda ake so dai ka tabbata kana a area da ake buƙata kawai. To ayan sai ta nuna cewa lallai ne a ranan 9 ga watan Zulhijja a tafi A je a tsaya a filin Arafa, wannan wajibi ne. To wanda zai tsaya da rana, wajibi ne ya tsaya har sai rana ta faɗi, wannan wajibi ne. Za ka samu alhazai da yawa suna yin kuskure, da zaran la'asar ya yi, domin ya samu mota sai ya gudu ya je shiga mota ya zauna. To in kai haka, yanka ya kama ka, yanka ya kama ka. Dole ne ka zauna a wannan filin ko ka tsaya har sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi, to shikenan sai ka je ka shiga mota. Amma ka shiga mota ka zauna, rana ba ta faɗi ba, to yanka ya kama ka, sai ka yanka dabba. To wanda zai tsaya da rana kenan zai tsaya sai rana ya faɗi. Wanda kuma zai yi tsayuwa da daddare, to shi kuma ba iyaka, iya abin da ya samu shikenan. Ko na minti 5 ka tsaya, shikenan yayi. To idan mutum bai yi tsayuwan rana ba, bai yi tsayuwan dare ba, to bai da aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, alhajju Arafa. Aikin haji gaba ɗaya shine Arafa. Aikin haji gaba ɗaya shine Arafa. Wanda tsayuwan Arafa ya kubuce masa har alfijiri ya keto, to bai da aikin haji. To kana da dama, idan baka samu ka tsaya da rana ba, to lallai ne da dare ka je ka tsaya kamin alfijiri ya keto. Da zaran alfijiri ya keto, to kaga rana na 10 ta shiga kenan. Rana na 10 ya shiga, rana na 9 ya fita. To shi kenan wanda bai yi tsayuwa da rana ba, bai yi tsayuwa da daddare ba, to shi kan aikin hajjinsa ya rushe, sai ya sake. Idan shine aikin hajjinsa na farko, to dole ya sake. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, aikin haji gaba ɗaya shine tsayuwan Arafa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan wurin, ya ce thumma afidu, sa'an nan ku tsaya, ma'ana a filin Arafa, min haythu afada nas, a inda mutane suke tsayuwa. Wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da mutane a nan gurin ana nufin Annabi Ibrahim alaihi salam, domin shine mutum na farko da ya fara aikin haji. Mutum na farko da ya fara aikin haji a musulunci to shine Annabi Ibrahim alaihi salam. To shine wasu malamai suka fassara ana nufin ku tsaya a inda Annabi Ibrahim ya tsaya, shine filin Arafa, ba wai ku tafi Muzdalifa kamar da Quraishawa suke yi ba. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastaghfirullah, sannan ku nemi gafaran Allah bayan kun yi tsayuwan Arafa tun daga azahar har zuwa faduwar rana. To a daidai wannan lokacin daga azahar zuwa faduwar ranan, ku yawaita ambaton Allah, ku yawaita istighfari. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah a wannan yini na Arafa. Inna Allah ghafurur rahim, domin Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. To sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi umurni lallai ne a nemi gafara a wannan yini na Arafa. Kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa a nan, ya ce kathiran ma ya'muru Allah bi dhikrihi ba'da qada'il ibadat. Al-Imam Ibn Kathir ya ce so da dama za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana yin umurni a nemi gafaransa bayan ibadoji da yawa. Shi yasa ya tabbata bayan sallan farilla annabi yana yin astaghfirullah, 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 astaghfirullah sau uku. Kana son ka gane wannan, ka duba Sahih Muslim. Ya zo a cikin Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim ka duba hadisi na 1220 cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza faraga min as-salati yastaghfirullah thalatha. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama sallah na farilla, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya sallame kenan. To bayan sallamewa daga sallan farilla, to sai aji Annabi yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Abinda Annabi yake farawa kenan da shi bayan sallamewa daga sallan farilla. To wannan sai nuna maka kenan ashe bayan kayi wata ibada to akwai bukatan ka nemi gafaran Allah. To me yasa zaka nemi gafaran Allah? Ƙila kayi kuskure a wannan ibadan.
Kila ka yi kuskure. To wannan gafaran da zaka nema, sai Allah ya ji tausayinka, ya karɓi tubanka, ya gafarta maka, sannan ya karɓi ibadan da ka yi. To shi istighfari yana da lafuzza da yawa, yana da lafuzza da yawa. Shi istighfari, neman gafara din, yana da lafuzza da yawa. Kana iya cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To wannan shi yafi gajarta kuma shi yafi sauƙi, shi yafi sauƙi. To akwai kuma wanda yafi, wanda yafi, wanda yafi, to shi yafi tsawo, shi yafi lada kuma. Shine ake ce masa sayyidul istighfar, sayyidul istighfar, shugaban istighfari. A kowane abu akwai shugaba. To shi istighfari shi ma yana da shugaba. Akwai shugaban istighfari, ma'ana lafazin da aka fi so a istighfari. Idan kana son ka gane, ka duba Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahihul Bukhari ka duba hadisi na 6306. Ya maimaito a cikin Sahihul Bukhari, ka sake duba hadisi na 6323. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda Shaddad ibn Ausin ya ruwaito, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: sayyidul istighfari an yaqula al-abdu. Shugaban istighfari shine bawa ya ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To wannan shine ake ce masa sayyidul istighfar, shugaban istighfari gaba ɗaya. A cikin istighfari to wannan aka fi so. Da za ka iya yin shi, to ka yi shi, shi yafi. Za ka same shi a cikin Hisnul Muslim. Akwai ɗan ƙaramin littafi sunan shi Hisnul Muslim, garkuwan musulmi. To ya kawo shi a babi na zikirai na safe da kuma zikirai na yamma. Za ka same shi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To idan ka faɗi haka, me fa'idan da zaka samu? To Annabi ya faɗi fa'idan da zaka samu. Sai Annabi ya ce: man qalaha fi lailatin famata fi lailatihi dakhala aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya karanta wannan istighfari a dare sai ya rasu kuma a daren, to zai shiga aljanna. To ga ƙarshen burin mutum shine shiga aljanna. To karanta wannan zikirin, in ka karanta da yamma ko ka karanta bayan magariba ko ka karanta bayan isha, to shikenan, sai kuma ka rasu a daren, Annabi ya ce za ka shiga aljanna. Annabi ma domin ya ƙarfafa maganan ya kawo shi bi sigatil madi, ya kawo shi da lafazin madi, lafazin past tense. Ya ce dakhala aljanna, ya gama shiga aljanna. Mutuwa ce kawai za ta hana shi shiga aljanna, yana mutuwa sai aljanna. Ka duba zikiri mai sauƙi za ka yi ka shiga aljanna. To sai Annabi ya ce wa man qalaha fi yawmihi famata dakhala aljanna. Annabi ya ce wanda ya faɗa da rana kuma, ka faɗa da safe, ka faɗa da rana, ko ka faɗa da yamma, to sai ka rasu a yinin din, Annabi ce zai shiga aljanna. Ka duba fa, shi yasa Annabi ya ce kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba. Annabi ya ce dukan kuma ku musulmi za ku shiga aljanna sai wanda baya so kawai. Qila wa man ya'ba ya Rasulallah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Da Annabi ya ce dukan ku za ku shiga aljanna sai wanda baya so, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, to waye baya so shiga aljanna? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi mini biyayya, in nace ayi yana yi, in nace a bari yana bari, to shine yake son shigan aljanna. Wanda kuma yake saba mini, in ce ayi ba zai yi ba, in ce a bari ba za a bari ba, to shine wanda baya son shiga aljanna. Ga shiga Annabi ya gaya mana nan abin da za mu yi mai sauƙi, to sai mu dinga yi, ba wahala. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at. A'udhu bika min sharri ma sana'at. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine sayyidul istighfar. A cikin sahihul Bukhari da Muslim kuma har yanzu, hadisin Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya ce, nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, surkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana auren yarsa Aisha radiyallahu anha, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyu, na farko, khalifan Annabi na farko. Yace ya manzon Allah, ka koya min wani addu'a da zan dinga yi a cikin sallah. Ka duba sahabbai, tarbiyya na sahabbai, duk abin da zai yi sai ya tambayi Annabi. Kasancewansa Balarabe, wannan bai bashi daman ya shirya addu'a da kanshi ba, a'a, sai ce ya manzon Allah, ka koya min addu'an da zan dinga yi a cikin sallah, domin addu'an da aka yi a cikin sallah karɓaɓɓe ne, musamman wanda ake yi a cikin sujada, musamman wanda ake yi a cikin sujada karɓaɓɓe ne, domin Annabi ya ce fa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Annabi ce a cikin sujada ku yi ƙoƙari ku dinga yin addu'a, domin tabbas za a amsa muku. To addu'an da zaka dinga yi a cikin sujada, Annabi ce tabbas za a amsa. Ko da ka yi da yarenka, sunan shi addu'a, ba sunan shi magana ba. Ko a wace sallah kuma, ko da a sallan farilla ne, in kai addu'a da yarenka, ka ce ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka kare ni daga kaza, ka faɗa da yarenka, da Hausa ne, da Fulatanci ne, da Yarbanci ne, da Inyamuranci ne, ka yi addu'a da yarenka a cikin sallah, to sunan shi addu'a, ba sunan shi magana ba. Sallanka daren daƙam ta yi, ba matsala. To sai Sayyidina Abubakar ya ce ya manzon Allah, ka koya min addu'an da zan yi a cikin sallah, a cikin sallah ko a cikin sujada ko kuma bayan na karanta tahiya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, ya ce qul, to ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Annabi ya koya masa wannan addu'a, ya koya masa Sayyidina Abubakar. To Sayyidina Abubakar ya kasance yana karanta wannan addu'an bayan tahiya. In ya karanta tahiya, yayi salatin Annabi, ya roƙi Allah ya kare shi daga abubuwa guda huɗu, shine Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid dajjal. To bayan wannan, to sai ya karanta wannan addu'an kuma, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Yana karanta wannan addu'a. To shi ma addu'an din neman gafara ne, shi ma neman gafara ne addu'an din, shi ma yana daga cikin lafuzza na istighfari. Shi wannan addu'a shi ma neman gafara ne. Kace Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, kace ya Allah, ni na zalunci kaina zalunci mai yawa. Ka ce ayi, ban yi ba. Ka ce a bari, ban bari ba. To kaga ka zalunci kanka da kanka kenan. Sai ka ce wala yaghfiru dhunuba illa ant, babu mai gafarta zunubi kuma sai kai, ya kai Ubangiji. Faghfir li, saboda haka ya Allah ka gafarta mini, maghfiratan min indik, wata gafara daga gare ka. Warhamni, ya Allah ka ji tausayina, innaka antal ghafurur rahim, domin kai ne mai gafara mai tausayawa. To wannan shi ma yana daga cikin salo na neman gafara, ka karanta wannan addu'a. To saboda haka Imam Ibn Kathir ya ce wal ahadithu fil istighfar kathira. Al-Imam Ibn Kathir ya ce hadisan da suka zo game da salo ko lafuzza na istighfari suna da yawa. Ya ba mu misali da guda biyun nan. Alarama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qadaytum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama ayyukanku na hajji, idan kun gama ayyukanku na hajji, Allah subhanahu wa ta'ala yana tuna mana, ya ce idan muka gama ayyukan hajji a rana na 8 ga watan Zulhijja, shine ake ce masa yawmu tarwiya. Yawmu tarwiya shine ranan da aikin hajji yana farawa, ranan da aikin hajji yake farawa, amma na farawa na sosai sosai kenan, farawa na sosai. To a rana na 8 ga watan Zulhijja ɗin nan shine ake ce masa yawmu tarwiya. To a wannan ranan Alhaji yayi wanka, ya saka ihrami, ya saka ihraminsa, sai ya tafi Mina. Wani daji ne sunan shi Mina. Za a tafi wannan wurin tun kamin azahar. To sai a je a yi sallan azahar a wajen. Za a yi sallan azahar ɗin kuma kasuru, raka'a biyu kawai za a yi. La'asar ma in ya zo a yi ta raka'a biyu. Magariba in ya zo za a yi raka'a uku yadda aka saba. Isha sai a yi raka'a biyu. Wannan rana na 8 kenan. Washe gari shine rana na 9, shine ranan Arfa. Sai a ɗunguma a tafi filin Arafa. Za a tafi kamin zawali. Shikenan rana tana yin zawali, rana tana gushewa daga tsakiyar sama, to azahar ya shiga. Shikenan sai a yi azahar da la'asar duka. Za a yi azahar da la'asar a lokacin azahar. Azahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu. Daga nan liman zai yi huɗu ba. To wannan ga wanda ya je Namira kenan. Akwai masallacin Arafa, sunan shi Namira. Masallacin Arafa din sunan shi Namira. To akwai abin da ya kamata ka lura nan. In ka je kai sallah a Namira, to shi Namira baya cikin area na Arafa. Kada ka tsaya a wajen. Ka tabbata ka koma baya ka tsaya a filin wato Arafa. Shi masallacin Arafa din wani ɓangaren sa yana cikin Arafa, wani ɓangaren sa kuma baya cikin Arafa. To saboda haka sai ka kula sosai, ka dinga kallon signboard din, ka lura da signboard din, ka tabbata kana cikin area na Arafa. To shikenan in ka saurari huɗu ba, liman ya gama huɗu ba, shikenan sai ka kai ta addu'o'inka, ka yi ta zikirai har rana ya faɗi. Rana yana faɗuwa a rana na 9, shikenan sai ku tafi Muzdalifa. Za ku tafi Muzdalifa bayan faduwar rana, sai ku bar Arafa ku tafi Muzdalifa. Idan kuka tafi Muzdalifa, a can ne za ku yi magariba da isha. Kaga rana ta faɗi kana Arafa, kar ka ce ha tunda rana ya faɗi ai magariba ya shiga, bari yi magariba a Arafa. A'a, ba a yi magariba a Arafa ko da rana ya faɗi ɗin, ba a yi, sai an je Muzdalifa, sai an je Muzdalifa. Sannan sai a yi magariba da isha a Muzdalifa. Za a yi magariba raka'ansa uku, isha kuma za a yi raka'a biyu. Shikenan sai ka kwanta ka yi bacci. Sai an yi asuba, shine rana na 10 kenan, washe gari. Kaga washe gari zai kasance rana na 10. To shikenan da an yi asuba ɗin nan, to bayan alfijiri ya keto, ka yi raka'atai alfajir, kun yi sallan asuba, sai ka zauna ka yi zikirai. Kila kai zikirai da ake yi bayan sallan asuba. In kai zikirai bayan sallan asuba, kai istighfari, kai addu'o'i, to ka tabbata ka bar Muzdalifa kamin rana ya fito. Ba a son rana ya fito ya same ka kana Muzdalifa. Ka bari gari ya waye sosai, amma kuma kada ka bari rana ya fita. Kamar yadda Allah ya ce a wancan ayin da mun karanta wancan satin, fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Ku ambaci Allah a mash'arul haram, shine Muzdalifa gaba ɗaya. Duk inda ka tsaya Muzdalifa yayi. Shi annabi ya ce waqaftuha huna wa kullu jam'in mawqif. Shi annabi ya ce, shi annabi kam ya ce ni kam dai na tsaya a nan gurin. Shi annabi ya je ya tsaya ne kusa da dutse na masallacin Muzdalifa din. Akwai wani katon dutse a wajen, wani katon dutse kusa da masallacin Muzdalifa din. To a wajen annabi ya tsaya. Sai annabi ya ce to ni kam dai a nan na tsaya, waqaftu ha huna, ni dai a nan na tsaya.
Amma sai annabi ya ce wa kullu jam'in mawqif. Amma duk inda ka tsaya a Muzdalifa din yayi. To shikenan, bayan rana yayi ƙoƙarin fitowa, ma'ana gari ya waye amma rana bata fito ba, to ka tabbata kamin rana ya fito ka bar Muzdalifa, sai ka tafi Mina. Mina, a Mina ne zaka samu jamarat. A Mina ne zaka samu jamarat. Jamarat shine filin jifa. Filin jifa shine jamarat. To a rana na 10, bayan ka iso wurin jifa ne, to za ka samu wurin jifan ɗin guda uku ne. Za ka samu na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Wurin jifa ne za ka same shi guda uku. Akwai wanda ake ce masa jamratu as-sughra, jamratu sughra shine na farko. Akwai jamratu al-wusta, shine na tsakiya. Akwai jamratul kubra, shine na uku na ƙarshe. To a rana na 10 za ka wuce na farko, za ka wuce na biyu, za ka je ka jefi na ƙarshe kawai. A rana na 10 ga watan Zulhijja, shine ranar sallah, to za ka jefi wurin jifa na ƙarshe kawai. Wurin jifa na ƙarshe kawai za ka jefa. Ba za ka yi jifa a na farko ba, ba za ka yi a na biyu ba, za ka yi a na uku na ƙarshe. Shine ake ce masa jamratu al-aqaba, jamratul aqaba ko jamratul kubra. Wurin jifa, babban wurin jifa shine na ƙarshe. To sai ka je wajen na uku ɗin, sai ka jefe shi. Za ka je da duwatsu guda bakwai. Wani tun da ya ji za a jefi shaidan ne, to sai ya je da katon dutse. A wannan kuskure ne. Ba da katon dutse za ka je ba, a dutse ɗan ƙarami. Dutsen ɗin kada ya wuce inci ɗaya, inci ɗaya kamar haka. Ina kan yatsa na ɗin nan, kaga yanzu kun kalli kan yatsa na, to kamar haka. Dutsen ɗin kada ya wuce haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo wani sahabinsa, ya ce masa je ka nemo min duwatsu domin in yi jifa. To sai ya je nemo duwatsu wanda ake ce masa alhaswa, wato duwatsu ɗan ƙarami. Shine tsakuwa, ɗan tsakuwa, ɗan ƙaramin dutse, girman shi kamar ɗan yatsa, inci ɗaya, sai ya kawo. Sai annabi ya yabi wannan sahabin, ya ce bi mithlihinna farmu, bi mithlihinna farmu. Sai annabi ya ce to da irin waɗannan duwatsu wanda girmansa bai wuce ɗan yatsa ba, kan yatsa, annabi ya ce to da irin su za ka yi jifa, da irin su za ka yi jifa. To sai ka nemi duwatsu wanda bai wuce inci ɗaya ba, kamar girman ɗan yatsa, guda bakwai. Shikenan sai ka ce bismillah, sai ka harba. Kuma ka tabbata ya jefi wurin jifan ne, za ka gan shi kaman katanga haka, za ka ga wani wuri kaman katanga haka. To ka tabbata in ka harba dutsen din ya taba katangan ne. To ka ce bismillah Allahu akbar, yanzu ka samu ɗaya. In bai taba katanga ba to bai yi ba. Kaddara ka jo jifawa sai wani ya buge hannunka, to wannan ba a cikin lissafi. To saboda haka ashe ka ɗauko extra, ka ɗauko sama da dutse bakwai kenan. Ka ɗebo guda bakwai, akwai guda uku kuma a wani ɓangare misali kana riƙe da shi. In an samu matsala shikenan. To ka ce bismillah Allahu akbar, sai ka jefi, ka tabbata ya tabbata kadangan ɗaya. Ka sake bismillah Allahu akbar biyu, har guda bakwai. Filin jifa na ƙarshe kawai. Shikenan in ka gama jifa guda bakwai ɗin, shikenan sai ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu ka yi addu'a. Wuri ne na karɓan addu'a. Shikenan in baka gaji ba, shikenan bayan ka yi jifa sai ka je ka yi aski. An fi son ka yi ƙolƙol, abin da ake ce masa malu. To shi aka fi so. Shi aka fi so ka yi malu. Domin annabi ya yi wa waɗanda suka yi malu addu'a sau uku. Waɗanda suka rage gashi kuma ya yi musu addu'a sau ɗaya. To kaga annabi ya yi maka addu'a sau uku da kuma annabi ya yi maka addu'a sau ɗaya, kaga na guda ukun nan ya fi. To shikenan ka yi malu shi ya fi. Amma in ka rage gashi ma babu damuwa. To kaga na farko ka yi jifa. Yanzu muna ƙirga ayyukan da za ka yi a rana na 10 ga watan Zulhijja kenan, rana na 10 ga watan Zulhijja. To shikenan ka yi jifa na ɗaya, sannan sai ka je ka yi aski. A inda ka yi jifan ɗin za ka ga ga masu aski suna nan, ga masu aski. A inda ka yi jifan ɗin ga masu aski. Shikenan kana gama jifa ka ba wa wanzami kanka ya yi maka aski, kaga ka yi aiki biyu ko. To in baka gaji ba kuma ka wuce Makka, ka wuce Makka sai ka je ka yi ɗawafi, ka je ka yi ɗawafi. To amma kamin ɗawafin nan ya kamata ka gama ayyukan da ake yi a Mina don ka samu sauƙi. To shikenan ka yi jifa, Ka yi aski. To idan aikin hajjinka tamattu'i ne ko kiran, tamattu'i ko kiran, ka haɗa umra da aikin haji baka raba tsakaninsu ba, wannan kiran. Ka haɗa aikin haji da umra ka raba tsakaninsu, wannan shine ake ce masa tamattu'i. To kowanne akwai yanka a kanka. In kai tamattu'i akwai yanka a kanka, in kai kiran akwai yanka a kanka. In kai aikin haji zalla babu umra babu yanka, babu yanka. To kaddara aikin hajinka akwai yanka, shine ka hada aikin haji da umra ka raba tsakaninsu, shine tamattu'i, ko kuma baka raba tsakaninsu ba shine kiran. To kowanne kai cikin biyun nan sai ka yi yanka, abinda ake masa hadaya. Yankan ne sunan shi hadaya. To shikenan bayan ka yi jifa ka yi aski, to sai ka yi yanka. Idan kuma aikin haji zalla kake yi, wanda shine ifrad, aikin haji zalla babu umra, to kai babu yanka a kanka, shikenan sai ka wuce Makka. To kaddara ka yi yanka ko kuma babu yanka a kanka, to shikenan sai ka wuce Makka, sai ka je ka yi dawafi, sai ka je ka yi dawafi. Shine abin da ake ce masa dawaful ifada, abin da ake ce masa dawaful ifada yana cikin rukunai na aikin haji, dawaful ifada. To in kai waɗannan ayyuka guda hudu, ga jifa, ga aski, ga yanka idan akwai yanka a kanka, ga kuma dawafi. To in kai waɗannan duka ka samu at-tahallulul akbar, wato ka samu ka warware, wato ka gama manya-manyan ayyukan haji, manya-manyan ayyukan haji ka gama. Daga wannan lokacin ya halatta ka cire ihrami. Da ka yi waɗannan abubuwa guda hudu za ka iya ka cire ihraminka, sai ka sa kayanka na gida. To wasu malamai kuma suka ce a'a, ba sai ko da baka yi duka, duka ba, in ka yi biyu ma za ka iya cire ihrami. Misali ka yi jifa, ka yi aski, ka yi yanka, kaga duka waɗannan ba su da wahala. To shikenan ko da baka yi dawafi ba za ka iya ka cire kayanka na gida, ran da za ka je ka yi dawafi sai ka sake ka saka ihramin ɗin. Wasu kuma suka ce a'a, ko da baka sa ihrami ba babu damuwa, za ka je ka yi dawafinka daga baya. Ka tabbata ka yi dawafin nan kamin 13 ga watan Zulhijja, ma'ana kamin a gama kwanakin da ake zama a Mina. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wato kamin dai ka bar Makka ka samu ka yi, matuƙar Zulhijja ba zai ƙare ba, matuƙar Zulhijja ba zai ƙare ba. A mazancin da ya fi kyau ya fi inganci, shi aiki na alheri ana gaggauta yin shi. To shikenan yanzu muƙaddara ka je ka yi ɗawafi a Makka. To akwai waɗanda suke cewa ai in rana ya faɗi ya same ka kana Makka baka koma Mina ba, yanka ya kama ka. A'a, wannan magana bai inganta ba, wannan magana bai inganta ba. Matuƙar ka koma Mina ko da a tsakiyar dare ne, matuƙar dai alfijiri bai keto ba, shikenan babu yanka a kanka. Shikenan sai ka koma Mina bayan ka yi ɗawafinka, sai ka koma Mina. Wajibi ne ka je ka kwana a Mina dare na 11 da dare na 12. To in ka je ka kwana dare na 11, washe garin 11 za ka tafi filin jifa kuma. To amma shi rana na 11 ɗin nan za a yi jifan ne bayan zawali. Za ka samu alhazai suna yin kuskure. A rana na 11 sai ya yi jifa irin na wanda ya yi a rana na 10. Kaga a rana na 10 za ka yi jifan ne da safe ne, irin ƙarfe 9 yi da ƙarfe 10, rana na 10 kenan za ka yi jifa ne da safe. To sai ya ɗauka a rana na biyu ma shine rana na 11, shi ma za a yi jifan da safe. Wani kuma ya san jifan ɗin ba da safe ake yi ba, amma yana gudun cunkoso sai ya je jifan ɗin da safe. To in kai jifa da safe a rana na 11 da rana na 12 da rana na 13 ga wanda yake so, to bai yi ba, jifan ka bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin jifa a rana na 11 da rana na 12 da rana na 13 bayan zawali. Wato rana na 11 jifa yana farawa ne bayan zawali. To yana farawa daga zawali, daga rana ya guce tsakiyar tsama, daga azahar kenan lokacin zawali yayi, azahar ya shigo, to lokacin jifa yayi a rana na 11 da 12 da 13. To ya fara kenan daga azahar. To kuma yana ci gaba har da daddare ma. Ko da daddare ka je kai yayi. To saboda haka misali idan kana jin tsoron cunkoso, Sai ka bari sai ka yi la'asar sai ka je ka jifanka. A lokacin za ka samu babu cinkoso ɗin. Musamman kuma in ka je bayan magariba kan ma ba kowa wajen. To ko da bayan isha ka je babu komai, babu komai yayi. To amma in ka yi kamin zawali kuma bai yi ba, kamin rana ta guce daga tsakiyar sama, in ka yi jifa a rana na 11 bai yi ba, haka rana na 12. To wannan shine ya zama wajibi, rana na 11 da rana na 12 kwana a Muzdali, a kwana a Mina wajibi ne. To amma idan baka fita a rana na 12 ba, har rana ta faɗi ta same ka kana cikin Mina baka fita ba, to wajibi ne ka kwana zuwa rana na 13 bayan zawali. In kai jifa sai ka fita, in kai jifa sai ka fita. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama ayyukan haji, shine kun yi abin da na lissafo yanzu. To in ka gama waɗannan, ka gama kwanaki zaman ka a Mina 11, 12, 13, rana na 13 musabi ne ka zauna. In ka ga dama daga 12 za ka iya fita, sai dai idan rana ya faɗi ya same ka kana Mina baka fita ba, to wajibi ka kwana sai washe garin 13 in rana ta yi zawali, in ya so sai ka fita. To in ka yi wannan, abin da zai saura maka cikin ayyukan haji shine ɗawaful wada. Ɗawaful wada shine ɗawafin ban kwana. Ɗawafin ban kwana shi ma wajibi ne. Daga ranan da ka samu labari yau za ku koma Najeriya, to wajibi ne ka je ka yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, ka je ka kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, ka yi nafila a wato maqamu Ibrahim in ka samu dama. In baka samu dama kuma a duk inda ka yi nafila yayi. To za ka samu da yawa cikin alhazai suna yin kuskure, baya yin ɗawafi na bankwana. To yin ɗawafin bankwana yana daga cikin wajibabbu na aikin haji. Dole ne ka yi ɗawafin bankwana, ka je ka kewaye ɗakin Ka'aba so bakwai, sannan kuma sai ka je ka yi nafila raka'a biyu a duk inda ka samu dama. Inda za ka samu dama bayan maqamu Ibrahim, to shi aka fi so, shine abin da aka fi so. Idan baka samu ba kuma duk inda ka samu a cikin harami yayi. To shine Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun gama ayyukan haji, fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, ka dhikrikum aba'akum, irin yadda kuke ambaton iyayenku, kamar yadda kuke ambaton iyayenku, to ku ambaci Allah sama da haka, aw ashadda dhikra, ko kuma ku ambaci Allah sama da yadda kuke ambaton iyayenku. Da sun kasance suna ambaton iyayensu, sai babana ya kasance yana yin kaza, babana yana ciyar da alhazai, babana yana shayar da alhazai, babana yana ɗaukan ɗawainiyan matan da mazajinsu suka rasu, babana ya kasance yana taimakawa marayu. To kamin zuwa musulunci abinda suke yi kenan bayan sun gama aikin haji, abinda suke yi kenan suna wato yabon iyayensu. To shine Allah subhanahu wataala ya ce to a maimakon yabon iyayenku nan, a'a, ga abin da za ku yi, ku yabi Allah ne, ku faɗi ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi muku, sannan kuma ku roƙi Allah, domin wuri ne na amsa addu'a. Saboda haka ku dinga roƙon Allah, shine abin da yake daidai, shine abin da yake daidai, ku dinga roƙon Allah. Bayan kun yabi Allah, to sai kuma ku roƙi Allah, shine abin da yafi. Shine Allah ya ce fadhkurullaha, to ku ambaci Allah, ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, irin yadda kuke ambaton iyayenku ko fiye da haka. Sai Allah ya ce faminan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda yake cewa ya Allah ka bani duniya. Wani yana roƙon duniya ne a wannan lokacin, ya ce Allahumma ja'alhu ama ghaithi, ya Allah ka ba mu damuna mai kyau, ka ba mu damuna mai alheri, ya Allah ka sa shukinmu ya yi kyau, ya Allah ka ba mu yara na gari. La yadhkuruna min amri al-akhirati shay'a, ba sa roƙon abin lahira, ba sa cewa Allah ka ba mu aljanna ka kare mu daga wuta, a duniya kawai suke roƙo. Sai Allah ya ce wannan ma kuskure ne, wannan ma kuskure ne. In ka roƙi duniya to kuma ka roƙi lahira, ka haɗa duka. To shine Allah yana zargin wasu mutane a nan, Sai ya ce daga cikin mutane akwai wanda yake roƙon duniya kadai, amma baya roƙon lahira. Sai Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Irin waɗannan ba su da rabo a lahira, wanda zai roƙi duniya kawai. Ya Allah, ba ni muƙami kaza, ya Allah, yana roƙon Allah duniya kawai. A'a, to wannan bai da komai a lahira. To akwai yadda ya kamata a yi. A aya ta gaba sai Allah ya ce wa minhum man yaqulu al-ramma wa minhum man yaqulu.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi waɗanda suke neman duniya kadai, to sai Allah ya dawo ya faɗi yadda ya kamata a yi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda yake roƙon Allah yana cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ya Allah ka ba mu abu mai kyau a duniya. Wannan da kace Allah ya baka abu mai kyau a duniya, ya haɗa komai da komai, ya haɗa lafiya, ya haɗa lafiya, ya haɗa arziki, ya haɗa muƙami, duk wani abu mai kyau, gida mai kyau, mota mai kyau, duka kalman hasana ya shafe shi. To shine Allah ya ce wa minhum, daga cikin mutane kuma, man yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu mace ta gari, ka ba mu yara na gari, ya Allah ka kare mu da fitintinun rayuwa. Sannan kuma ba sa manta da lahira, sai suna cewa wa fil akhirati hasana, sannan a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, ya Allah ka ba mu yardanka, ka ba mu rahamanka, ka shigar da mu aljanna, ka kare mu daga fushinka, ka kare mu daga shiga wuta. Shine daga ƙarshe suka ce waqina azaban nar, ya Allah ka kare mu daga shiga wuta. To Allah ya siffanta wa masu yin wannan da wani siffa, sai Allah ya ce mai alarma:
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Barakallahu fi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi waɗanda suka haɗa abu guda biyu. Yana neman duniya, kuma neman duniya bai sa ya manta da lahira ba. To haka ake so. To sai Allah ya yaba waɗannan, sai Allah ya ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Waɗanda suka siffantu da irin wannan siffan, suna neman duniya, neman duniya kuma bai sa sun manta da lahira ba. To sai Allah ya ce ula'ika lahum nasibun, lalle waɗannan suna da rabo, mimma kasabu, daga abin da suka aikata. Wannan abin da suka nema Allah zai ba su. Saboda haka Allah zai haɗa musu duniyan da lahiran duka, zai ba su duka. Wallahu sari'ul hisab, kuma Allah mai gaggawan hisabi ne, mai gaggawan bincike ne a ranar tashin alkiyama. To saboda haka kada ka manta rabonka na duniya. Allah ya ce wala tansa nasibaka minad duniya, kada ka manta rabonka na duniya. Nemi duniya, amma abinda ba a so, kada neman duniya ya sa ka manta da lahira, ka manta za ka mutu. To wannan shine abinda ba a so, ba a so. To saboda haka ana son ka riƙe lahira da hannun dama, ka riƙe duniya da hannun hagu, ka riƙe su gangan duka biyu, ka tafi tare da su, ka tafi tare da su. To saboda haka ana buƙatan ka nemi abubuwan duka biyu, ka nemi duniya, ka nemi lahira. Kada ka bar ɗaya, kar ka bar ɗaya, dukansu ka haɗa su ka tafi da su.
Saura minti 3. Saura minti 3.
To hadisi ya tabbata daga Sahihul Bukhari da kuma Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim ka duba hadisi na 2688, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo wani ziyara a lokacin aikin haji. To da ya zo wajen wannan mutumin din, sai samu mutumin din ya rame sosai. Mutumin din qad sara mithla al-farah, mutumin ya rame, ya zama dan ya kankance, Ya kanjame, ya zama ɗan ƙarami. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, hal tad'u Allah bi shay'in aw tas'aluhu iyyah? Akwai wani addu'a da kake yi ne? Me yasa ka rame, ka kanjame, ka zama ɗan ƙarami haka? To sai mutumin din ya ce, eh, akwai addu'an da nake yi, ga abin da nake cewa: Allahumma ma kuntu mu'aqabati bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya. Yace, ya Allah, duk wani punishing da zaka yi min a lahira, duk wani azaban da zaka yi min a lahira, ya Allah, ka gaggauta mini shi, ka bani shi a nan duniya in huta, domin in na tafi lahira bani da matsala. Wai shine addu'an da yake yi. To kaga a zahiri zaka ɗauka kamar wannan addu'an kirki ne. To amma Annabi ya ce wannan addu'an ba addu'an kirki ba ne, akwai matsala cikin wannan addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallah, la tastati. Annabi ya ce, ai wannan ba za ka iya ba, ba shine addu'an da ya kamata ba. A'a, fa halla qulta. Sai Annabi ya ce, ai ga abin da ya kamata ka ce. Me yasa ba za ka faɗi wannan addu'an ba? Ka ce, Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sai Annabi ya koya masa a maimakon addu'ansa, ya Allah, duk wani azaba da ka shirya min a lahira zan gamu da shi, ya Allah, ka gaggauta bani shi tun daga nan duniyan in huta, domin in naje lahira sai shiga aljanna. Annabi ya ce masa, ba za ka iya ba, ba haka ya kamata ba, ga yadda ya kamata ka ce, ya Allah, ka bani kyakkyawa a nan duniya, duk wani abu mai kyau ka bani shi a duniyan nan, sannan duk wani abu mai kyau a lahira, ya Allah, ka bani, sannan ya Allah, ka kare ni daga shiga wuta. Sai Annabi ya koya masa addu'an da ya kamata ya yi, ya nemi duniya, ya nemi lahira, a ba shi kyakkyawa a duniya, a ba shi lafiya, zaman lafiya, arziki, mukami, duk wani abu mai kyau a duniya a ba shi. Sannan kuma idan aka je lahira kuma ya samu abu mai kyau, kuma ya samu rahamar Allah, ya samu yaddan Allah, ya samu ya shiga aljanna, ya kuɓuta daga shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma wannan mutumin addu'an da ya kamata ya yi kenan. To wato addu'o'in suna nan da yawa. To wannan misali ɗaya kenan daga cikin misalan da al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo. Amma kasancewan lokaci ya ƙare, za mu tsaya nan insha Allah, sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wani mako sai mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Muna roƙon Allah ya ba mu kyawawa na duniya, ya kare mu daga miyagun al'amura na duniya, ya ba mu kyawawa a lahira, sannan ya kare mu daga shiga wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.